أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita nada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Alhamis, 13 ga watan Safar, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da nawa ga wata ɗaya ko? To muje ɗaya ga watan ɗaya a kai ba watan ɗaya ba. To Allah ya sauwaka. To, ɗaya ga watan ɗaya da zero a gaban ɗayan, goma kenan ko? Ɗaya ga watan goma, Oktoba kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Al-Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 34, a kuma ƙarshen ayata 200 da nawa? Am hasibtum an tadkhulul janna, 213 ko? Faɗansa madaukakin sarki, kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fihi وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Wanda a yau bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 214, am hasibtum an tadkhulul janna ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب إن شاء الله. الله رحمة إنا لا فيها يا جماعة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Na'am. Ala. Kuma
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ke tambayar masu imani cewa haka kawai suke sa ran shiga aljanna, haka kawai ba gwaji, haka kawai sasakai daga kace ka yadda kawai sai aljanna. A hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, haka kawai daga kace ka yadda sai aljanna. Allah ta'ala ce am hasibtum an tadkhulul janna, shin wai kun yi tsammanin, kun sa ran, kuna tunanin kawai za ku shiga aljanna ne daga cewa kun yi imani? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, alhali har yanzu abin da ya faru da na gaba da ku, ku din bai faru da ku ba. Ai dole ne sai mun jaraba ku, dole ne sai mun gwada ku, dole ne sai mun tantance mu gane su wane ne masu yi, su wane ne marasa yi. To me ya faru da waɗancan na farkon? Allahu ya Allah ce a kuna so ku ji, to bari ku ji abin da ya faru da su. Su waɗancan ɗin masatuhumul ba'sa'u, tsanance tsanance sun ritsa da su, wadarra'u, da cututtuka daban-daban hada su corona mai kashe mutum da rayuwarsa, ka gane ai. Wa zulzilu, an girgiza su, an kai an komo, an kai gwauro, an kai mari, an kai ruwa rana matuƙa, don a gane cewa suwane ne masu ɗa'a na haƙiƙa, suwaye ‘yan kuma abu ya rima a sha kiɗa. Kasan shi ɗan abu ya rima a sha kiɗa, idan ya biyo ya riman ba kiɗa me zai yi? Sai ya juya. Shi da ma kiɗa ya zo sha, to tun da ba kiɗa sai ya kwana. To ana so a gane su ‘yan abu ya rima a sha kiɗa, waɗanda suke ‘yan amshin shata, waɗanda kawai su ‘yan ina da ci ne muna nan, idan kuma da matsala ba mu a ciki. Allah ce wa zulzilu, an girgiza su, hatta ya ƙula ar-rasulu, har manzan da aka aiko masu ya buɗe baki ya ce, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi suka ce mata nasrullah, yaushe ne wai taimakon Allah nan zai zo? Sai Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, lallai taimako da agaji da gudunmuwa da tallafi irin na Allah subhanahu wataala yana dabda waɗanda suke masu imani, waɗanda suka karɓa da'awar Allah subhanahu wataala, kuma suke tsaye tsayuwa irin ta mai daka, suke aiki irin wanda Allah ke buƙata. Arama ya ce wa zulzilu hatta ya ƙulun rasulu. Ka gane abin da nake nufi? Hatta ya ƙulu ar-rasulu, hatta ya ƙula ar-rasulu. Kaga hatta ya ƙula, hatta ya ƙulu, wancan bin raf'i, wannan kuma bi me? Bin nasbi. Haka kowanne janibi ya karanta, kuma haka ka'idar ta zo da shi. Duk lokacin da alfi'lu almudari'u ya biyo bayan hatta, to amma sai ya zo da ma'anar baya ba ma'anar gaba ba. A ƙa'idar fi'lul mudari'u yakan zo ne ma'anar hali a yanzu ko kuma almustaqbal nan gaba. An gane abin da nake nufi? Idan aka ce ya tafi, ya tafi, yaushe ya tafi? Ya riga ya tafi ko? Yana tafiya. Idan aka ce wane yana tafiya, to ima dai yanzu yanzu nan da nake magana yana me? Yana tafiya, ko kuma nan gaba jibi gata citta masoro haka ya saba yana tafiya. Ka fahimci abin? To mudari yakan ɗauki hali ko istiqbali, yanzu ko nan gaba. To amma duk lokacin da fi'il mudari ya biyo bayan hatta, to amma sai bai ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan lokutan ba na yanzu ko nan gaba, sai ya ɗauki ma'anar baya. Mun fahimci abin? Ya ɗauki ma'anar mene? Ma'anar baya. To a wannan lokacin jaza laka an tansibahu wa jaza laka an tarfa'ahu. Ma'ana ya halasta a gare ka ko ka mashi nasba ko ka mashi rafa. Idan ka mashi nasba saboda abin da ke zahiri wanda ka gani a ƙa'ida ta ahlul lugha suna maganar cewa hatta idan ta bi al-mudari'u ana masa nasba ne bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta.
Kaga a zahiri kenan. Idan kuma ka masa rufu'a, sai kasance ka masa rufu'a ne a matsayin kallon ma'anar. Ma'anar shine fi'ilul madi ne, shi ko fi'ilul madi babu wani harafin da ya isa ya shige shi ya mashi wani canji, ka gane, ya canza masa tsari. Saboda haka sai aka bashi da hatta ya ƙulu don ya ɗauki ma'anar. Allah sa an gane abin da nake nufi. To amma mu kalli abin, wa zulzilu, an girgiza masu imani, hatta ya ƙulun rasulu, har manzan yake cewa, ko har manzan ya ce? Tambaya nake, har manzan ya ce ko yake cewa? To da na ce ya ce, yanzu ne ko baya ne? To kenan ma'anar ya ƙulu ɗin ma'anar ƙala ne, hatta ƙalar rasulu. Mun fahimci abin da yake nufi? Dan ban ce hatta har manzan yake cewa, wace ne har manzan ya ce da waɗanda suka imani da shi suka ce, kaga ba suke cewa ba, suka ce. Mun fahimci da abin, tare da cewa fi'ilin ya ƙulu ne ba ƙala ba. In ka ce ƙala ya ce, ya ƙulu fa yana cewa, to nan ta kai yana cewa me kace? Hatta ya ƙulun rasul, har manzan ya ce. Kaga ma'anar fi'ilin yanzu ne ko baya? Baya ne. To tunda ma'anar fi'ilul mudari ya ɗauki ma'anar baya, to kenan jazalaka ka masa wancan, jazalaka kuma ka masa wannan. Allah sa an gana ba ne yake nufi. Hatta ya kula rasul walladina amanu ma'ahu mata nasrullah, har manzan da aka aiko da waɗanda suka yi imani tare da shi suka ce yaushe ne taimakon Allahun nan wai zai zo? Allah ce ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, lalle taimakon Allah yana dab, yana kusa, yana kusa kusa. Allah ta'ala ka kusanto mana shi. Gashi dai, gashi dai, gashi dai, gashi dai, gashi dai. Wasu kam dai burki ya ƙwace masu, inda ya kamata su yi kuka amma dariya suke. Wai yau dariya ake a Najeriya, wai dariya ake a yau, wai dariya ake. Maimakon a zauna a yi ta rizga kuka shekara 60 ba abin a zo a gani. Shekara 60 wallahi kuka ya kamata a yi. Ƙasashen da aka ba mu mulkin kai tare da su yanzu sun ci gaba tuni. Wasu ma muna gabansu amma sun shiga gabanmu ta kowane ɓangare. Wai muke murna. To me ake wa murnan? Tsaron da ya yawaita, ko zaman lafiyan, ko ƙoshin, ko wadatuwar wutar lantarki? Don gashi ne cikinta muke yanzu ko? Mamu ne muke ƙonawa, kuɗinmu ne ko? To wai menene ake ma murna? Wallahi Najeriya ba lokacin murna ba ne yanzu, ba murna ya kamata mu yi ba, kuka ya kamata a yi, a zauna a koka, a kalli waɗannan shekaru 60 sun tafi haka kawai. Allah ka gane da masu ganewa. Allah ta'ala ce yas'alunaka, suna tambayar kama za yunfiquna, me za su ciyar. Kaga waɗanda ya kamata su yi murna, wanda ya ci har yayi extra, yayi reserve, ya aji, ba kai da bai wadatar da kai ba, bai ishe ka ba. Wallahi wannan maganar kai tsaye kowa ya sani, Najeriya akwai damuwa, akwai matsala, musamman kan abin da ya shafi ɓangarori guda biyu waɗanda suka fi kowane ɓangare tasiri, abin da ya shafi abinci da zaman lafiya. Abinci da zaman lafiya, abinci da zaman lafiya. Waɗanda ya kamata su yi murna su yi can 'yan kudu ya kamata su yi murna, su ke zaune lafiya ai. Su ne ba su da matsalar yunwa. Kuna dai shiga kuna kallo, me matsalar su? Suna da matsalar yunwa ne? Suna da matsalar tsaro ne? Mu nan arewacin Najeriya an addabe mu da tsoro, an addabe mu da yunwa, ina mu ina murna. Kaso 75 cikin 100 na 'yan arewa talakawa ne. Kaso 75 cikin 100 na 'yan arewa ba sa cin abinci su uku a rana. To menene abin murna a ciki? Kai talaka sakare sha-sha-sha, wai kai za ka fito har kana wani tsalle kana abin da za ta fashe, to ta fashe mana don ubanta. Ta fashe mana, sai me? Kai duk fashewa da ta da kai baka gani ba. An hana ma zaman lafiya, an hana maka ilimi, an hana ma yalwa da walwala, an hana ma ƙoshi. Alaji, yadda aka san yan arewa da ƙiba yanzu duk gashi nan ka kalli kowa ya bushe, duk kowa ya ƙare, kowa ya rame. Wai a wannan yanayi ne za a zo a yi murna?
Wai Independence Day, wai ranar 'yanci, ina 'yancin yake? Wake da 'yancin? Allah ya sauwaka. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar kawai menene za su ciyar. Qul, Allah ta'ala ce ne da su, ma anfaqatum min khairin, dukkanin wani abin da kuka ɗauka za ku ciyar na alkhairi, to farkon fari falil walidaini, uwa da uba. Ba ɗan halal ba ne wanda ya ci ya ƙoshi iyayensa suka kwana da yunwa. Amma ka kula da kyau, ka kalli tsarin yadda yake tafiya. Uwa ɗaya za ta tasa ‘ya'ya guda 10 ta rene su, ta ba su abin da za su ci, su sha, su yi sutura, su yi komai. Uwa ɗaya, ita ɗaya za ta iya kula da ‘ya'ya nawa? ‘Ya'ya 10. Amma abin da zai baka takaici, su ‘ya'yan nan guda 10 idan ta yi wani juyin ba su iya riƙe uwan nan ita ɗaya. ‘Ya'yan nan 10 sai kaga ana rigima kan wai sabulun wanka, wai wane kai za ka yi sai sabulun wanka yau, ainihin nasa ya jiya, tsohuwa za a sai mawa. Wane kai za ka kawo abin nan, wannan abin, kai za ka sai hura yau, ni kwana 7 ina sayan hura. Wane kai za ka sai sabulun wanki, kwana kaza ina yi. Wane kai za ka yi kaza, na daɗe ina yi. A'a, wane ne? Wai ana bayayya tsakanin 'ya'ya guda 10 kan uwa ɗaya. Ɗaya, ita ɗaya wacce ta masu hidima, ita ɗaya ta ma 10 hidima, amma yau su 10 sun gaza ma uwa ɗaya hidima. Ƙila ana samu. Allah ya sauwaka. Wallahi duk wanda bai kimanta iyayensa ba bai da kima. Wanda duk bai darata iyayensa ba bai da daraja. Wani malami yake cewa wallahi duk wanda ya rena iyayensa, ya wulaƙanta iyayensa, wallahi shi da arziki sai dai ga ana yi. Yace kuɗi wannan kaga ana lala kuɗi dai kaga wannan ƙirga su wallahi. Amma ba dai kai ba. Sai dai kaga ana kirgawa. Amma kai kam da kare na iyayenka, ai ka wulaƙanta kanka yi. Qul ma anfaqtum min khairin, kaga masu dukkanin wani abin da kuka ciyar na alkhairi, falil walidaini, farko uwa da uba, wal aqrabina, sai makusanta, yan uwan uwarka da yan uwan ubanka da yan uwanka kai kanka, duka waɗannan al'aqrabun ne. Idan an tsallake nan wal yatama, sai mene? Marayu, waɗanda aka mutu aka ba su ba su da abin da za su iya riƙe kansu, wal masakini, miskinai mabukata, wa bin sabil, matafiyan da guzurinsu ya ƙare. Waɗannan su ne Allah ta'ala ce ya ɗauka a baiwa. Wa ma taf'alu min khair, Allah ce dukkanin wani abin da kuka aikata na alkhairi, to kar ku manta fa, fa inna Allah alimun bihi, Allah ya san abin. Fa inna Allah bihi alim, Allah ya sani, Allah baya mantuwa, Allah baya kwata, Allah baya batan lissafi, duk abin da ka gabatar yana nan rubuce. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Dan uwa, gwamma ka gabatar da alkhairi dan ka samu kyakkyawan sakamako. Don me? Idan ka aikata alkhairi, Allah zai saka ma da kyakkyawa. Idan ka aikata sharri, Allah zai saka ma da mummuna. To wani ya kamata ka zaɓa a matsayinka na mai hankali? Lalle ka zaɓi aikata alkhairi don samun kyakkyawan makoma. Allah ta'ala ka mana ita. Allah ta'ala ya ce mene gaba? Allah rahma, kutiba alaikumul qital.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kuma na'am. Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Na'am.
قل قتال فيه كبير.
Haka.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Kuma
والفتنة أكبر من القتل.
Na'am.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Amma dai
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
kuma Sai dai
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Jazakumullahu khairan. Kutiba alaikumul qitalu. Allah ta'ala ya ce an wajabta muku yin yaƙi, amma wa huwa kurhun lakum, yaƙin na abin ƙi ne a gare ku, ba kwa son yaƙi, ba kwa son yaƙi. Gashi Allah ya ce yana buƙatar ku yi don zaman ku lafiya, don neman daraja da matsayi da ƙimar kanku. Kar ku manta, wa asa an takrahu shay'an, ana sa rai kusa yake, ba mamaki ku kyamaci wani abu, wa huwa khairul lakum, tare da cewa shi wannan abun alkhairi ne a gare ku. An ce ku fito a buga, Allah na tare da ku, ba zai taɓa wofintar da ku ba, zai taimake ku akan maƙiyanku. Idan ya taimaka muku akan su, to za su gane cewa kun fi ƙarfin su, za su shafa muku lafiya. Ko kuma kuna ganin cewa a sulhu dai, sulhu dai, sulhu dai, a zauna lafiya. Allah ta'ala ce wa asa an tuhibbu shay'an, kusa yake fa ku so wani abu wanda kuke kallo a matsayin zaman lafiyan, wa huwa sharrun lakum, alhali wannan da kuke kallon zaman lafiyan sharri ne a gare ku. Me dalili? Wallahu ya'lam, Allah shike da ilimin sanin komai, wa antum la ta'lamun, ko kuwa ba ku san komai ba. Allah shi ya san daidai da ba ma daidai din ba, Allah shi ya san buɗe da rufe da koma menene, Allah ya san komai. Sai yake muku bayanin abin da zai kasance mafita a gare ku, amma ku kuna kallon cewa a'a ba haka ba, ga inda ya kamata ku bishin. Ku ne kuka fi sani ko Allahu? A antum a'lamu amillah? Shin ku ne kuka fi sanin daidai ko Allahu? To Allah da ya fi ku sanin daidai shi ke ga muku ga abin da za ku yi. Allah ta'ala ce yas'alunaka 'ani shahril haram, suna tambaye ka game da watan nan mai alfarma, qitalin fihi, lamarin yaƙi cikin wata mai alfarma, ma'ana watannin da Allah ta'ala ya keɓance, ya iyakance, ya ce baya buƙatar a yi yaƙi a cikin su. Yaya lamarin yaƙi a iya yi? Ƙul, Allah ce ne da su, ƙitalun fihi kabirun, yaƙi a cikin wata wanda Allah ya haramta a yaƙi a cikinsa babban laifi ne. Mun fahimci abin? Zunubi ne ƙatoto, ba daidai ba ne. To amma me? Wasadduna an sabilillahi, amma fa duk da girman laifin yaƙi a cikin wata mai alfarma, ku mushirikai, ku kafirai, ku arna, kangewar da kuke wa al'umma daga shiga addinin Allah, wa kufurun bihi, da kuma kafurcewar da kuke wa Allahu, kafircin da kuke masa, wal masjidil harami, da kangewar da kuke wa al'umma dan kasu halarci masallacin nan mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma korar da kuka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa daga cikin wannan masallacin, akbaru inda Allah, ya fi girman laifi a wajen Allah. Idan kun aibanta mu cewa don me wannan laifi zai faru ta ɓangaren mu, a ce a kashe mutum haka kawai a wata mai alfarma, ya za a fara da yaƙi a cikin wata mai alfarma? Sai mu ce da ku, to ku kuma dan me kuke hana yin imani da mai ɗakin da yake da alfarma ɗin? Shi mai ɗakin da yake da alfarma ɗin, ka gane ai, idan ka ce wannan wata kun zo kun yaƙi cikinsa, kun saba ma doka da oda, to dokar ta wane ne? Wane ne ya haramta a yaƙi cikin watan? Ba Allahu ba? To ku kuma da kuka zo kuka ce kar a bauta ma Allah, da mu da muka yaƙi cikin wancan wata, da ku da kuka hana bautar Allah, wa yafi wani laifi? Mun fahimci abun?
Yaƙi a cikin wata mai alfarma laifi ne. To amma duk laifin da ke cikin yaƙi a cikin wata mai alfarma bai kai ga kange mutane daga hanyar Allah ba, bai kai ga kafircewa Allahu ba, bai kai ga hana mutane zuwa masallacin Allah ba, bai kai laifin, bai kai na korar manzan Allah da sahabbansa daga cikin garin Makka ba. Allah ce ku sani, wal fitnatu shirka, bautar wani Allah ba Allah ba, akbaru min al-qatl, tafi yaƙi girma da tsanani. Ku masu imani ku sani, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna ta yaƙar ku, hatta yaruddukum, har sai sun juyar da ku, sun raba ku, an dinikum, da addinin ku, in istata'u, ma damar sun samu iko, ma damar sun samu dama. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ka gane, suna nan burinsu, fatansu shine ku kafirta. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun so da ma za ku kafirta kamar da su ma suka kafirta, sai ku zama daidai da su. Mana suna nan ta kowane ɓangare, ta kowane sashi, ta kowane hali, ƙoƙarinsu shine su ga sun tunzura ku kuma Allah ba daidai ba. Wai ƙoƙarin a ɓatar da musulmi sai a yi masa takalmi a sa ƙur'ani a ƙarƙashi na takawa. To kai sakare, idan musulmi ya taka ƙur'ani bai sani ba, Allah bai kama shi da laifi. Ku sa karkaru wawaye gaɓai ba ku sani ba ne. An zo an sanyo nama a cikin gwangwani, naman alade ne, aka sa halal, halal meat, halal meat. Kai kuma musulmi kaga an rubuta halal meat, sai ka ci gaba da ci kawai. Kai halal kake ci, dan an rubuta halal shi yasa ka ci. Dan sun lulluɓe alade, wannan ruwansu. Sun lulluɓe kare, wannan ruwansu. Aji ana markaɗe alade, ana yin chocolate, ana yin menene, wai dan dai a batar da musulmi. Mishan ɓadda musulmi. Su ƙoƙarinsu shine wai yaya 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 za a jazawa musulmi barin daidai, saboda su tuni sun san sun ban daidai. Kuma a dukkanin wasu addinan da ake bautar Allah da su a ban ƙasa, babu addinin da ke taka tsantsan game da tsare abinci na halal ko haram irin musulunci. Kiristoci ba ruwansu da cewa alade ko menene, kuma a kiristanci a Bible haramun ne kirista ya ci alade. Kiristoci ba su tsare ma giya alfarma ba, tare da cewa a cikin Bible haramun ne a kirista ya sha giya. Kiristoci ba su tsare ababe da yawa suna yi, ba mu ruwansu da su, ba sa kallon su, tare da cewa addinin su yana. Idan kana neman addinin da ke taka tsantsan game da doka, to daga musulunci an riga an rufe. To su kuma kullum burinsu, kullum fatansu, kullum ƙudurinsu, kullum target ɗinsu, hadaf nasu shine ya za su raba ku da addini. Sai a yi maka wando, a bayan wanda ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim don ka riƙa zama a kai. Sai a yi maka darduma, a jikin darduma sai a yi zanen gunki, gunki mai suna gunki, a yi zanen gunki. Amma kai idan ba hanka kai tunaninka tunani ya kai tunani ba, ba za ka iya gane gunki ne aka zana ma ba. Akwai dardumomi da yawa da za ka gansu da wannan tsarin. An yi hoton wani gunki gunki, wani iblis iblis, wani shaɗe da ɗan ƙahun ne haka da idanu da menene gashi nan. Wai su burinsu wai idan ka zo ka hau wannan abin kai sallah kan shi, Allah ya ƙi amsa sallar ka. Sannu sakare, sannu sakare. Yo alaji, ba wai ka hau gunki ba alaji, ko kan cross ka hau kai sallah, Allah zai karɓa. Shi Allah abin da yake kallo zuciyanka dan wa kai. ‘Yan uwa, mu yi hattara game da rudi na Yahudanci da Kiristanci. Wannan ababan da muke ta aiwatarwa a yau na birthday, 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 birthday ba musulunci ba ne, bai da alaƙa da musulunci. A musulunce idan har wata shekara ta zagayo wacce aka haife ka, kamata yi ka zauna ka yi ta kuka, dan baka san baka dace ko baka dace ba.
Ka dace ko baka dace ba? Sawa'an ka dace ko baka dace ba, shekarun da dai Allah iba maka guda 30 ka cinye ɗaya. Sura nawa? Sura 29. Idan ta sake zagayowa, to ka zauna a taya ka kuka, cikin shekarunka 30 ka cinye biyu, sura 28. Ana haka, ana haka, ran da ka ci 25, to sura 5 kamata yi ka kira a zo a taya ka kuka. Sai ran da ka kai shekara 29, ka yi murna cika shekara 29, an zo an yi kiɗa, an yi rawa, an cashe, an yanka kek, an yi almubazzaranci, an ɓatar da kuɗin da ranar da aka ɓatar da su akwai talakawa maƙotanka waɗanda idan ka ba su wannan kuɗin za su iya kwana 7 suna cin abinci da shi. Ka ɓatar da su a wannan ranar, wai ka ƙara shekara saboda tsabar wauta. Saboda tsabar wauta. Shin dan Allah wanda ya yi murna ya ƙara shi zai yi istighfari? Wanda ya murna ƙari ba sai ƙara nutsa cikin ɓata ba? Mu yi hatara, mu yi hatara. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yahudawa da Kiristoci da mushrikai na duniya ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun raba ku da addinin ku in sun samu iko. Wannan shine buƙatar su. Allah ce to ku sani, wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda yayi ridda daga cikinku ya bar addininsa, fa yamut wa huwa kafir, har ya kuskure ya mutu yana kafiri, to fa ulaika ashabun nar, ire-iren waɗannan Allah ta'ala ya ce su ne ƴan wuta na haƙiƙa, hum fiha khalidun, kuma idan sun shiga wutar za su dawo cikin ta. Allah kama na tsari. Innal ladina amanu, to na yi tsallake, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, ire-iren waɗannan Allah ya ce ayyukan su duka sun rushe, sun yi rugu-rugu, sun yi rutsu-rutsu, sun yi fata-fata fi dunya, tun daga nan gidan duniya, wal akhirati, haka lahira ma. Wa ulaika ashabun nar, Allah ta'ala ce ire-iren waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khalidun, kuma idan sun shiga wutar za su dawo cikin ta. Allah kama na tsari. Innal ladina amanu, Allah ce lalle waɗanda suka yi imani, walladina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wajahadu fi sabilillah, sannan suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari dan ɗaukaka kalmar Allahu, ula'ika yarjuna rahmatallah. Allah ce ire-iren waɗannan su ne waɗanda suke fatan rahmar Allahu. Allah ka rahamshe mu. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah ka mana gafara ka ji kanmu. Na'am.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Kuma Na'am.
ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو.
Gaskiya ne.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى.
Allah ya ce
قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Na'am.
والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم.
Kuma
إن الله عزيز حكيم.
Jazakumullahu khairan. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambaye ka game da lamarin giya da caca, shan giya da yin caca, mene matsayinsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ta'ala ce ƙul, ce ne da su, fihima, a cikin lamarin giya da caca, ismun kabir, akwai laifi babba, wa manafi'u linnas, da kuma ‘yan amfanona ga mutane. Wa ismuhuma, laifin, Akbar min naf'ihi ma yafi amfanin. Laifin yafi mene? Yafi amfanin. To sai mu kalli ayar. Alaman sun ce wannan ita ce ta biyu a jerin ayoyin da suka sauka kan haramta giya. Ce akwai ayoyi guda huɗu. Ta farko, wa min thamaratin nakhil wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, cewa daga cikin ƴaƴan itatuwa na dabino wal a'nab da na inabi kuna riƙon sakaran abun maye. Saboda haka aka ce giya ce, saboda haka lokacin musulmi na kwankwada giya, suna ɗuɗa giya ba laifin komai, wa rizqan hasana da kuma arziki wanda yake mai kyawu. Aya ta biyu da ta zo ta yi maganar giya ita ce wannan, cewa wa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambaye ka game da lamarin giya, Allah ce ka ga masu da caca, ka ga masu laifi ne, cikin su akwai laifi, babban laifi, da kuma 'yan amfanoni ga mutane. Saboda haka da aka saukar da wannan ayar, sai wasu musulmi suka ci gaba da kwankwada giya, wasu kuma suka ce a'a a'a, ba haka Allah ke nufi ba, suka bari. Haka aka yi ta yi, ba a gushe ba har lokacin da wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin sahabban ya gayyace su gidansa, ya dafa musu abinci mai daɗi, ya gabatar masu da giya, suka sha suka yi mankas. Sahabban manzon Allah fa, kaji maganar, sahabban manzon Allah suka sha giya suka yi mankas. Lokacin sallah ya zo, sai aka gabatar da ɗaya daga cikinsu ya ja su sallah. Da ya zo wajen sallan, bayan ya gama Fatiha sai ya shiga kuliya, ya shiga cire mata kai. To ai kan kuliya ai lace, ai lace kan kuliya. In ka cire la a cikin kuliya, to ai kuma shikenan an samu matsala. Kawai sai ya shiga kuliya. Kuliya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidun ma abattum wa antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Ka gane ai. Ma'ana ya ku kafirai, ina bautar abin da kuke bautawa, inji Muhammadu fa. Amma fa ta bakin su sai abin tsanani yayi tsanani, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu abin ya zo wajen manzon Allah, ga fa abin da wane yayi, bayan ya sha giya yana tambele, ya zo ya ja sallah, ga abin da yayi. Kuma aka bashi ya kai ƙarshen kuliyar. Tambaya, ya fara da cire ladin aka bashi ya kai ƙarshe? Ko da ke su ma duk kowa ya sha ko? Allah ya sauwaka. Shikenan da abin ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Umar radiyallahu ta'ala anhu abin ya bata mai rai, ya ce Allah ka sa mu al'umma mafita. Ba manzon Allah ba, Abu Umar ne ya roƙon. Daga nan sai aya ta zo, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata, na nawa kenan? Uku kenan ko? La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ƙara kusanta sallah kuna cikin maye. Ya kace to wannan ita ta gwada cewa ba a shan giya idan za a yi sallah, sai kun san abin da kuke faɗa. Shikenan daga nan sai sahabbai wasu suka daina shan giyar, wasu kuma idan an yi sallar isha'i sai a kwankwada kafin gari ya waye, asuba ta yi an wartsake. Idan kuma aka yi asubahi sai kuma a kwankwada kafin zuwa azhar ta sake shi ya wartsake. Ana nan ana nan, shi ma ba abin nan ba, sai ran da kuma suka ƙara haɗuwa a wani wuri, su sahabban suka sha giya suka yi mankas, sai wani kawai ya shiga rero waƙa ta zambo, ya yaba kansa, ya kuranta kan ƙabilarsa, ya kushe wasu. Su kuma waɗannan suka ji ba daɗi, aka tashi aka yi ta kayya kayya tsakanin sahabbai, aka yi ɗauki ba daɗi, aka yi ba ta kashi. Abin ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ya dame shi. Sannan sai daga ƙarshe Aya ta ƙarshe ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Aka ce to alhamdulillah, yanzu kuma Allah ya gwada abin da yake nufi a game da giya. Kai tun farko ba ka gane abin da Allah yake nufi game da giya ba. Mu aje waccan ta farko. Wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Wannan labari ake baku dabi'a cewa ga daga abin da ake giya. Idan Allah ya baka labarin ana giya da kaza, ya ce maka sha? Bai baka damar ka sha bayi. Mu aje ta, ba maganar ta halasta ko ta haramta ba ne, amma mu ɗauki wannan ta biyu. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisiri, suna tambaye kan game da lamarin giya da caca. Qul, ce ne da su, fihi ma ithmun, a cikin lamarin shan giya da caca akwai laifi. Idan aka ce mutlaƙan laifi ne kawai, komai kankantar laifi a matsayinka na mumini musulmi, me ya kamace ka? Ka kaurace ma laifi. Ballanta na Allah ya siffata laifin da kabirun, babba, laifi ne babba. Shi kuma ismun kabirun, manya-manyan laifuka mumine ba sa yi. Wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha. Ka gane ai, yajtanibuna kaba'ira al ismi, manya-manyan laifuka. Mumini musulmi baya aikata babban laifi, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan ayar bata yadda a shagiya ba, bata yadda ba. Sai dai idan ba a fahimci karatun ba ne, to sai a koma makaranta, sai a koma makaranta, sai a koma makaranta. Allah sa ka gane abin da nake nufi. To shikenan dai. Wa yasalunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka wai menene za su ciyar. Qulil afwa, Allah ce ka ga musu abin da ya saura. Eh, abin da mene? Abin da ya saura, ya amfana dan abin da ya abin nan, to kuma a abin nan ba ta yiwa kai baka amfana ba kuma baka ba wani ba. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al-afwa kadhalika, yadda kaji haka nan yubayyinu Allahu lakumul ayat, haka dai Allah ta'ala ke maku bayanin ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, domin ku zo masu tintintini da ganewa fi dunya wal akhirati, tun daga nan gidan duniya har lahira, ya kamata ku lura ku gane girman Allahu. Wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambaye ka game da lamarin marayu. Marayu, qul, Allah ce ni da su, islahul lahum khair, gyara da daidaito da tallafi da gudunmuwa a wajen marayu shine abin da yafi dacewa, shine alkhairin da Allah ke buƙata ku aiwatar. Idan an mutu an ban maka maraya, an damƙa ma dukiyarsa, to riƙe ta ka sa kula da ita da kyau. Wa in tukhaliduhum, idan kun cuɗanyi da su, kun gauraya su da ƴaƴanku, kun riƙe su gadagam ko katakam, fa ikhwanukum, to ƴan uwanku ne dama. Da in ka tallafi dan wanka, ka taimaka ma dan wanka, dama ka taimaka ma kanka ne. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Laifi ne babba ka hada dukiyarka da ta maraya ka cinye. Wa atu yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wa man kana ganiyan falyasta'fi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Dukiyar maraya ana buƙatar a tattale ta ne, ana buƙatar a ƙarfafe ta ne, ana buƙatar a haɓaka ta, ta haɓaka ta hauhawa, ba a cinye ba kafin ya girma. Amma idan kun gauraye dukiyarku da ta marayu, kun ɗauko marayun kun cusa su cikin ‘'ya'yanku, wallahu ya'lamul mufsida minal muslihi. Allah ya san maɓarnaci, ya san mai gyara, ya san wanda ya ce a gauraya don ya cuta. Ka san za ka ga mutum ya zo da nashi, wannan ya zo da nashi, a ce a gauraya a haɗa. To wani fa da zuciya ɗaya yake cewa a haɗa, wani kuma wallahi mugunta ce nufinsa. A zo a haɗa, kawo naka, kai ma kawo naka, kai ma kawo naka, a haɗa, za a yi wata harka ce, wata harka ihe ne ku ji ya ƙara aure, kuma wata harka ce fa. Allah ya sauwaka.
Walau sha Allahu, da Allah ya so, la'a'inatakum, da ya tsananta muku, da ya tsananta muku, da ya kuntata muku, sai ya ce me? Ya ce karka kuskura ka taba dukiyar maraya sai dai idan zaka haɓakar da ita. Amma na daga tausayi na Allah sai ya ce faman kana gani wa man kana ganiyan falyasa wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda yake mawadaci to ya sa ido wa dukiyar maraya ta hawa kai ya ci ko sisin kwabo. Wanda yake kuma malam shehu fa, to shi falyakul bil ma'ruf, in yayi wahala sai ya dubi gurgurdan wahalar da yayi, sai ya dan samu dan kima, sai ya dan abun nan. Ka gane ai, dukiyar maraya ce, shi kadai bai iya juya ta, ya ɗauko leburori ya sanya, to shi ma sai ya sa kanshi cikin leburori. Idan an tashi aiki ya sallami leburori, shi ma sai ma kanshi sallama. Amma fa ya ji tsoron Allah, ka sallama kuma ta zama sallama. Ka gane ai, ka sallama ta zama mene? Ta zama sallama. A'a, sallamar ta zama sallama. Ƙauna ce Allah ta'ala ya nuna maku, shi yasa ya sassauta maku. Walau sha Allahu la'a'inatakum, da Allah ya so da ya kuntata maku, ya tsananta maku, ya ce kar ku taɓa. Amma Allah na son ku da rahama, sai ya ce a iya taɓawa ga wanda ke da buƙata, shi ma bisa ƙa'ida. Inna Allaha azizun hakim, lalle Allah gagarau ne kuma gwani. Allah ta'ala ƙara mana hikima. Na'am.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Na'am.
ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولا أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Na'am.
ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولا أعجبكم.
Allah ya ce
أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Na'am.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Jazakumullahu khairan aramma. An fara shiga hudda aure. Ka gane ai, hudda ta mene? Aure. Kaga hikima, kai Allah gwani ne. Kaga hikima da tsari irin na Allah, sai ya fara maka da auren. Ana so za a yi maganar saki. Idan an yi saki za a yi maganar idda. Kuma sannan ana so a maganar idan mutum ya mutu, yaya za a yi batun idda, yaya za a yi, ya za a yi, aka fara maganar auren. Aure, dan uwa, akwai ka'ida ta aure. Kai a matsayinka na kai da za ka yi aure, to akwai matar da wajibinka ita kaɗai ce Allah ya baka damar ka aura. Idan ka tsallake nan, to ka tsallake iyakar Allahu. Ke a matsayinki na ya wacce za a auras, ke ba ke da yanci. Mace ba ta da yancin da za ta aurar da kanta, iyayenta ahalinta ke aurar da ita. To idan za ku aurar da 'ya'yanku, to kuma akwai waɗanda Allah ta'ala ya shar'anta maku, ya gindaya maku, ya tsara maku cewa su wane ne kawai za ku ba, idan ba ku ba su ba kun yi ba daidai ba. Ma'ana idan za ka auro, ka auro wadda Allah ya ce ka aura. Idan za ka aurar da ‘yarka, to ka baiwa wanda Allah ya ce ka ba. Idan ka ba wanda Allah bai ce ka ba shi ba, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Wajibinka ne dolen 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 ka za ka aurar da ‘yarka sai mai imani za ka ba, mumini kawai. Amma za mu ji Allah ta'ala ce wala tankihu, mu kula da fi'ilin wala tankihu, kar ku auri almushrikati, mushrikai mata. Dukkanin wacce ba ta da addini, kai mai addini ba matarka bace. Idan har kaga ka aure ta, hatta yi uminna, har sai idan sun yi imani, irin imanin da kuka yi, sun yadda, sun karɓi musulunci, sun inganta musuluncinsu, sun yi aiki da dokokin musulunci, sannan ku aura. Amma ka je ka auro ka gyara, sannu da aiki, ka gyara ko a gyara ka, sannu sara hankaka, kai an ga maka tsintatten mage na mage ne?
Ha malam, in za ka yi ka yi kawai. Ha hawa malam, kai dai shi kenan kawai dai kawai dai kawai dai. Wala amatun, ka je ka samu ama baiwa, ama baiwa, amatun baiwa, ima'un bayi, ima bayi, ama baiwa, amatullah baiwar Allah, Abdullah bawan Allah. Wala amatun mu'minatun, ka samu baiwa wacce take ƙarƙashin kulawar sayyidinata mumina, ka aura, ku je ku yi ta suburbuɗo bayi. Ka gane ai, idan ka auri baiwa wajen mai ita, duk ƴaƴan da kuka haifa, an kuka haifi duniya ne duka bayi ne, bayi ne. Illa iyaka ina da baiwa ta, ka zo ka ce a ɗan abun nan in taimaka maka, to zan taimaka maka, ka je ka rage zafi, in ɗan baka tazara da rata a ɗan samu kama ‘ya'ya 4 zuwa 5, in zo in tattara in sa giya in kai kasuwa. Shi ne kawai ai. Saboda Allah ne ke da tinkiya, kai ke da rago. Kaga ragon kana ta kayan bango karo, kace alamar ragon ne yana neman tinkiya ne, sai ka zo ka nemi alfarma aka haɗa tinkiya ta da ragonka. Dan Allah ‘ya'yan nawaye? Na mai tinkiya ne ko na mai rago? Na mai tinkiya ne ko? To wannan shi ne. To amma a hakan fa, duk da yadda musulunci yake faɗa da ƙan bauta, musulunci yana faɗa da bauta, baya buƙatar bauta. Shi yasa da kayi laifi ba laifi sai ya ce maka kaje ka inta bawa. Ana so a daina bautar ne. To amma a hakan gwamma ka je ka auri baiwa ku haifi bayi da ka je ka auro mushrika arniya kafira. In ji Allahu. Wala amatun, ka je ka auro baiwa mumina, mu'minatun mumina khairun, tafi alkhairi min mushrikatin fiye da ka je ka auro mushrika, walau a'jabatkum, ko da ita waccan mushrika ta burge ku, komai kyanta, komai kudinta, komai matsayinta, ko ƴar wace ce, kuma ko ƴar waye. To kaga wannan ɓangaren maza kenan ko ba a yarda ka je ka auro ƴar waje ba, sai ɗaya cikin me? Ƴar cikin gida. To sai kuma aka dawo ku iyaye da ke aurar da ƴaƴanku mata. Dan mace aurar da ita ake, ba ita ke aurar da kanta ba, ita ke aure ba, aurar da ita ake. Sai aka ce wala tunkihu almushrikina, kar ku aurarwa mushrikai maza da ƴaƴanku mata. Fi'ilin wancan in ka ce nakaha ya aura, yankihu yana aure, ankih auri, ka gane ai, inkih ya aure, inkih fankihu ku auri ko fankih ka auri, inkih nakaha yankihu, inkih ya aura, yana aura, auri. Fi'ili ne yana ta'addi, muta'addi ne. Ya aura dole ya samu da ya aura ko yana aure an samu da yake auren, auri sai a samu wanda zai aura ko. Me masdar nasa shine nikahan, aure. Shi kuma wannan ankaha ya auras, wa ankihul ayama minkum ko ku aurar da gwagware. To wa ankaha ya aura, ya auras, mudari sai kasance yunkihu yana auraswa, amrun fa ya kasance ankih auraswa, ankihu ku aurar da, wa ankihu ku aurar da, fankihu ku auri. Mun fahimci abin? Idan na ku aura ne ba a jin alif din, idan na ku aurar ne dole sai an ji alif din. Wa ankihu ku aurar da, fankihu ku auri. Allah sa an gane abin da yake nufi. Nakaha yayi aure, yankihu yana aure, inkih aure, nikahan aure, ankaha ya auras, yunkihu yana auraswa, ankih auras, inkahan auraswa shine masdar din, ka gane yayi. To nan wala tunkihu almushrikina banatikum, kar ku kuskura ku aurarwa mushrikai da ƴaƴanku mata. Idan ka ɗauki ‘yarka ka ba wanda ba mumini ba, to Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama.
Wannan shine kawai maganar, iyakar ta kenan fa. Oh oh. Wala abdun, ka nemi bawa mu'minun mumini ka aurar masa da ‘yarka, khairun, shi ya fi alkhairi, min mushirikin, fiye da ka ba mushiriki ɗanka. Mushiriki arne wanda bai san Allahu ba, bai san bautar Allah ba, ka ɗauki ‘yarka ka ba shi, ka kashe ta, ka kashe ta, ka kashe ta. Wala taqtulu anfusakum, ya ce kar ku kashe kawunanku. Allah sa an gane. Wala abdu mu'minu, ku aurar wa bawa mumini yarku, khairun min mushrikin, shi yafi alkhairi fiye da ku baiwa mushriki yarku, walau a'jabakum. Ku iyaye maza da ku ake, ba mata ake magana da su. In mata ake magana ce walau a'jabakunna, ko da ku mata ya burge ku, a walau a'jabakum, komai kuɗin sa kana ganin cewa dan wane ne zaka bashi yarka. Allah ce karku wannan. Ula'ika yad'una ila an-nar, mushrikai maza da mata suna kiran junansu ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, shi ko Allah yana kiran bayinsa ne zuwa ga aljanna, wal maghfirati, da gafara, bi iznihi, bisa izninsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah na bayanin ayoyinsa ga mutane don su zama masu azantuwa. Allah ta'ala tabbatar da mu ci masu azantuwa. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana silar zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.